Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, ƙasar Amerika na son raba alaƙar Nijar da kuma ƙasar Russia da Iran. Shi ya sa a yanzu haka Abdurrahman Tchiani ya yanke alaƙarsa da ƙasar Amerika gaba ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu a dangane da wannan lamarin. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, ƙasar Amerika na son raba alaƙar Nijar da kuma ƙasar Russia da Iran. Kamar yadda a yanzu haka wannan dalilin ne sa a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya yanke alaƙar da take tsakaninsa da ƙasar Amerika. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun fito sun bayyana cewa bai kamata a ce shugaban ƙasar Nijar ya yanke alaƙarsa da ƙasar Amerika ba. Inda a yanzu haka wasu da yawa sun fito suna ƙorafi akan yanke alaƙar tasa da ƙasar Amerika, sai dai kuma wasu suna goyon bayan cewa ƙara da ya yanke alaƙarsa da Amerika, haka zalika kuma da ƙasar Faransa. A yanzu haka mai sauraro idan ba za ka manta ba ka san cewa shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani shi babban burinsa shine ya kawo ci gaba a ƙasar Nijar wanda ba a taɓa samu ba. Hakan ne sa a yanzu haka yake aikata waɗannan abubuwan ba tare da neman shawarar kowa ba. Duk abin da ya ga cewa ya zama wajibi kuma zai kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin shi kawai yake yi. A yanzu haka ga cikakken jawabin ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe a dangane da al'amuran da suke faruwa a tsakanin Nijar ɗin da Amerika. Ga cikakken bayanin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Sai jamhuriyar Nijar, inda muhawara ke ci gaba da gudana a tsakanin 'yan ƙasar game da matakin hukumomin mulkin sojin ƙasar da ci gaba da rufe iyakoki, wato iyakokin Nijar ɗin da ƙasashen Najeriya da kuma Benin, duk da matakin ɗage takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ta yi wa Nijar. Wasu dai na ganin dacewar matakin a ci gaba da rufe iyakokin da suke kallo a matsayin barazana ga tsaro, yayin da wasu ke ganin akwai buƙatar buɗe su cikin gaggawa domin rage wa talakawan ƙasar kuncin rayuwar da suka shiga. Wakilinmu a Yamai, Garzali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Kusan wata ɗaya kenan dai da ƙungiyar ECOWAS ta ɗage wa Nijar takunkumin tattalin arzikin da ta gargama mata da ma buɗe iyakokin ƙasar da suka kasance a rufatin bayan juyin mulki. A makon da ya gabata ma a hukumance gwamnatin Najeriya ta sanar da buɗe iyakar ƙasar tata da Nijar mai tsawon kilomita 500,000 inda jihohin ƙasar bakwai ke iyaka da Nijar. Kazalika ta maidowa da Nijar da wutar lantarkin da ta katse mata watanni da dama. Daga nata ɓangare ƙasar Benin, wacce ke zama hanya mafi kusa wajen shigo da hajojin Nijar daga ƙetare ta hanyar tashar ruwan Kutunu da ke a nisan kilomita 1000 da birnin Yamai, ta buɗe ta ta iyaka. Sosai dai a wani abu mai kama da rijiya ta ba da guga ya kiya. Hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar sun ci gaba da rufe iyakar ƙasar da waɗannan ƙasashe guda biyu. Kuma Malam Bana Ibrahim, ɗan fafutukar nan mai kusanci da gwamnatin CNSP, ya bayyana dalilan Nijar ɗin na ƙin buɗe iyakokin nata da waɗannan ƙasashe biyu.
Yanzu a Nijar mu a cikin nazari muke, tunda bayan da an ka aza mana takunkumi mun samu matsala da Faransa. To mun samu kuma wa'ansu jite-jite na cewa akwai sojoji dakarun Faransa a cikin ƙasashen nan biyu, tunda ba a laɓe ga bayan sabara a zo a yaƙe mu, sai mun tabbatar da cewa babu wani harin da ake iya kawo mana ta bododin nan kan nan mu buɗe. Cikin wannan nazari hukumomin Nijar suke.
To sai dai yanzu haka 'yan Nijar da dama, musamman mazauna ƙasashen guda biyu, ke ta faman kiraye-kirayen ganin Nijar ɗin ta buɗe iyakokin nata domin rage musu raɗaɗin rayuwa da suke fama da shi. Malam Alasa Intinikar, wani matashin ɗan siyasa a Nijar, na daga cikin masu irin wannan damuwa.
Akwai tsadar rayuwa, kuma kusan da waɗannan hanyoyin guda biyu, Benin da Nigeria, su ne suka kama Nijar sauƙi. Shi Patrice Talon ya saddako, Bola Ahmed Tinubu ya saddako. Kenan wannan hujja da ake ba mu ta cewa akwai sojojin nasaru ne da aka girka bisa iyakanmu.
To mai sauraro, wannan kenan daga cikin kaɗan daga cikin jawabin da ka saurara a dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin da kuma Amerika. Kamar yadda yanzu haka mai sauraro kasancewa duk wani ɗan ƙasar Nijar babban burinsa shine ƙasar Nijar ta ci gaba. Haka zalika duk wata ƙasa da za ta kawo musu tsaiko a dangane da lamarin ci gaban ƙasarsu, kawai shugaban ƙasar Nijar na yanzu wato Abdurrahman Tchiani ya datse alaƙarsa da ƙasar. Inda a yanzu haka kowa da yawa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa a dangane da lamarin da matakan da shugaban ƙasar Nijar ɗin yake ɗauka wato Abdurrahman Tchiani. Duba da irin yadda mulkin da yake gudanarwa ya sha bamban da na shugabannin baya da kuma shugabannin da suka gabata da kuma wanda aka yi wa juyin mulki wato Bazoum. A yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa mulkin Abdurrahman Tchiani zai fi gyara Nijar a kan mulkin Bazoum. Sai dai kuma mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da matakan da shugaban ƙasar Nijar yake ɗauka wato Abdurrahman Tchiani a ɓangaren wasu abubuwa. To mai sauraro, a yanzu haka duk wanda zai fito ya magana yana goyawa Abdurrahman Tchiani baya ne akan irin abubuwan da yake gudanarwa. Haka zalika kuma duk wani ci gaba da zai kawo a ƙasar Nijar, mutane da yawa sun bayyana cewa ba zai kawo ci gaban da za a yi da na sani a nan gaba ba. Hakan ne sa wasu da yawa a yanzu haka suke ganin cewa duk abin da ya hanga ya hango wanda zai tafiyar da Nijar ta ci gaba shi yake kawowa, wanda kuma yake ganin cewa ba zai ci gaba ba, haka zalika zai dunƙufar da arzikin ƙasar Nijar baya kawo shi. Hakan ne yasa a yanzu haka mutane da yawa suke fitowa suke bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin. Haka zalika kuma a yanzu haka wasu da yawa suna cewa mulkin Abdurrahman Tchiani shine mulki a ƙasar Nijar, ba wai mulkin wani farar hula ba. To mai sauraro, a yanzu haka wasu da yawa suna burin cewa a dawo da mulkin farar hula a ƙasar Nijar, wasu kuma da yawa ba su da burin nan, babban burinsu shine shugaban ƙasar Nijar na yanzu wato Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da mulkinsa yadda ya dace. Kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.